To ai, Mala Adam, wannan ba sabon abu bane a dimokuraɗiyyar Najeriya. Duk irin abin da yake faruwa ne akan PDP, ADC da saurarrakinsu. Ba jam'iyya mai mulkin ƙasa da gwamnati ta shi mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wai su suke da ƙarfi da yaji sai sun murkushe jam'iyyun adawa. Kawai don biyan buƙatar su ga cewa sun wuce ba tare da wani abu ba. Amma wannan dabara tasu ne ina tausaya musu. Wannan abin nasu ba zai kai su ga gaci ba, illa kai su ga bacin rai. Jam'iyyar NDC dai ta nemi rijista, kuma an mata rijista, kuma an ba ta certificate ɗinta. Illa inda aka yi maganganu ma shine inda aka yi maganganu akan logo kaza da kaza, amma ko shi wannan maganar logon an gama da shi, an tabbatar. To amma in wani ya kai ƙara yin wani abu, kotu ta ce ba ce aka ce an soke jam'iyyar NDC ba. Magana ake ta 'yan logo-logo da waye da waye. Kuma ko a hakan ma yanzu ai jam'iyyar NDC za ta je, za ta tafi a ko za ta je ɗaukaka ƙara. Jam'iyyar NDC tana nan daren dam, ba abin da ya shafe ta, kuma ta za ta tsaye da 'yan takarkarinta, kuma za ta shiga zaɓe, kuma za a zaɓe ta, kuma ita ce jam'iyyar adawa ta biyu, ta farko ma yanzu a Najeriya.
Har kun doke su jam'iyyar NDC da jam'iyyar PDP kenan a adawa.
Ba kwanan nan NDC din ma aka ce an soke rijistar ta ma, an kore ta ba, ko ba yi bane a gaban ka? Wannan abin ya hana ta ci gaba da abin da take yi na tsaye da 'yan takarkari da waye-waye. Lokacin da aka ce an dakatar da San Kabiru Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar PDP, yanzu ba ka ga ma ɓangaren sa tsagin sa sun tsaye da Jonathan shine dan takara ba? To ai tabun ma da ma ana ta neman ta da irin waɗannan abubuwan. To yanzu ne kuma aka yi amfani da wata kotu. Wannan kuma abin da aka yi ba yayye ba ne. Kuma abin da
Amma ciyaman, wani abin da mai sauraro zai so ya ji, kada dogaran da ita wannan kotu ta yi, abin da ya zama mata hujjoji gurin yanke wannan hukuncin, ya zama na koda kun ɗauka ƙara ma irin hakan ta sake tabbata.
Ba zai tabbata ba insha Allah. Ai ita kanta wannan kotun da ta yi, wataƙila dai ba za su hana alƙalai sun san me suke yi ba, koya musu aiki za ka yi ba, kuma an ce kotu ko ta yi uwar kowa ce. Amma wannan abin da aka yi ba karɓaɓɓe ba ne kuma ba tabbatacce ba ne. Ina tabbatar maka NDC tana nan a matsayinta na jam'iyya mai ƙarfi. NDC tana nan a matsayinta na jam'iyya da za ta tsaye da 'yan takarkarinta tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan sanatoci, 'yan majalisar tarayya da majalisar jiha, har ma kuma a zo nan gaba zaɓen ƙananan hukumomi.
Don haka babu gudu babu ja da baya, magoya baya su ci gaba da yaɗa manufofin jam'iyyar ku.
Jam'iyyar NDC da yake neman kowace irin takara ya tafi gaba gaɗe ya nema abin da yake nema. Idan wani mutum ya yarda ya yi amfani da irin wannan jitar-jitar ko kuma wannan abin da aka ce kotu ta yi, ya koma gefe yake tunanin ai akwai matsala, kansa zai cuta. Wannan wani sabon strategy ne ko da hanya ce da ake yin amfani da ita a yi propaganda don a kare jam'iyya. Ina tabbatar maka jam'iyyar NDC ba abin da ya taba ta, tana nan daren dam, kowa ya abin da yake so. Kuma ina son ga al'ummar ƙasar nan ko kuma ga ita gwamnatin tarayya da jam'iyya mai mulkin ƙasa, idan fa suka ce za su yi amfani da irin waɗannan damar, to su ma fa ba za su buƙatar su ba za ta biya ba. Dan ina tabbatar maka babu ɗan Najeriya da zai yadda ka ƙaƙaba masa abin da baya so kuma ya sa maka ido, sai dai in sojoji su shigo Najeriya, amma ba gudu ba ja da baya. Idan za a kama kowa a harbe, wasu sai sun ce ba su yadda ba, kuma sai sun yaƙi abin. Saboda haka da ma haƙuri suka yi, suka zo suka ba abin a tsari, in Allah ya sa muna raye sai gan in sun da rabar sai su ci, in kuma ba su bane sai su karɓa su ba da, kamar yadda Jonathan ya yi ya ba Buhari salin alin, shi ma ya yi salin alin ya ba wanda Allah ya ba. Amma Najeriya ba za mu ɗauki wannan ba, musamman mu ɗan gwagwarmaya wanda mu a rayuwar mu a ko da wani lokaci so muke in ta salwanta ta hanyar tabbatar da gaskiya da adalci ba wani abu bane. Amma na tabbatar maka APC abin duk da za ta yi ba za ta yi shi da zai kai ta gaci bisa zalunci ba, za mu rusa. Kuma duk ɗan jam'iyyar NDC ya fito ya tsaya ya ci gaba da aikin da yake, ba abin da ya shafi jam'iyyar NDC, tana nan lafiyar ta kalau. Wannan hukuncin da wannan kotu ta yi bai ko a jikinmu. Ai a Najeriya ba an daɗe ana irin waɗannan kuma ana ma'amala.